Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Auren sirri kashi na 48. A cikin wannan lokacin ne Latifa ta kira Ummi, ta sanar da ita cewa an samu mai aiki ƙaramar yarinya 'yar shekaru 17. Yanzu haka jaka kayanta a gidanta ta kwana. Amma ita ba za ta samu damar zuwa ba. Sai dai za ta turo mata da lambar yayin yarinyar ta kira ta, ta ba ta adres ɗin estate ɗin. Murna fal cike da zuciyar Ummi ta ce, "Ba damuwa, turo min yanzu yanzu, kin ji ɗiyata?" Ummi na sauke wayar, saƙo ya shigo, tana duba ta ga suna kamar Salma tare da namba. Al'amarin gidan kuwa gaba ɗaya ya sake canzawa, tun daga kan mutane da ke rayuwa a cikin gidan har zuwa ga gidan karan kansa. Dan gaba ɗaya Dini ya gyara ko'ina a gidan, inda yake sake faɗaɗa girman ɗakunan da ke ƙasa tare da ƙawata su da ado, wanda a halin yanzu ya koma amfani da ɗakin sama da ƙasa. Kallo ɗaya za ka yi gidan ya burge ka kuma ka san ya fita daban da sauran gidajen da ke cikin estate ɗin. Ummi ba ta kira nambar Salma ba sai bayan da ta sallami Shafa da kwana 2 sannan ta kira ta. Ranar da Shafa ta tarkata ta bar gidan, a ranar ita ma Zinat ta tashi da zummar dawowa ɗakinta na ƙasa, wanda Dini ya cire mata. Don haka bata tsaya wani ɓata lokaci ba, ta sa Laraba ta yi mata komai tare da abubuwanta masu muhimmanci, sai abin da ba za a rasa ba ta bari a can ɗakin sama. Ita ma ta koma amfani da ɗaki biyu a cikin gidan. Matashiyar budurwa ce tare da yayarta tsaye a bakin titi suna jiran mota. Sun ɗauki sama da rabin awa a tsaye a haka suna jiran abin hawa. Amma kowace mota ta zo wucewa cike take tab da mutane sakamakon cunkoson ababen hawa da aka tashi da shi a garin Lagos. Anti, me zai hana mu ɗau mashin ne? Kin san fa inda za mu je da nisa sosai, saboda ke za ki dawo. Dan na ga yanayin garin yau sai a slow, in ji cewar Nabla. Anti Salma ta ɗan juyo ta kalli gefen inda sisinta ke tsaye tare da cewa, shikenan Nabla, mu hau mashin ɗin kawai, dan ni ma bana son daɗewa. Gaba kaɗan suka ƙarasa wajen mashina. Malam, dan Allah Lawansi bus stop zaka kai mu, in ji cewa Anti Salma. Mai okada ya gyara tsayuwar mashin ɗinsa ta yadda za su samu dama hawa. Ƙin hawa Anti Salma ta yi, sai ma tambayar mai okada take da nawa za mu bayar tukun. Ya ce, a taƙaice dai muna ɗaukar mutum ɗaya a ₦100, mutum biyu 150. Anti Salma ta ce, shi kenan, ke na bala fara hawa. Da yake ƙa'ida Anti Salma kenan, muddin da ƙannanta za ta hau mashin ba ta yadda ta fara zama a farko ba, sai dai ta ce su hau gaba, ita kuma ta zauna a baya. A hankali suka ɗane mashin ɗin. Daidai bakin filin station ɗin da ke Lawansi suka sauka. Anti Salma ta buɗe jakarta ta ba wa ɗan acaɓa kuɗinsa. Tafiya suka soma yi zuwa inda za su shiga motar da za ta kai su Surulere. Suna tafe suna hirarsa abin sha'awa har suka isa wajen suka shiga motar. Daidai bakin gate ɗin da za ta kai Ilori Street nan suka sauka. Tafiya kaɗan suka yi suka isa inda za su. Anti Salma ta sa hannu ta tura gate ɗin gidan, wanda ko da yaushe a haka yake. Da sallamarsa suka ƙarasa bakin net ɗin Latifa. Anti Salma na ƙwala mata kira, Latifa, Latifa, amma shiru ba amsa, yayin da ƙofar ma take a kulle. Tsayuwar minti 10 suka yi kafin daga baya suka jiyo sautin muryar Latifa. Ku biyo ta nan ƙofar kicin, an kulle nan ɗin saboda yara. Zagayawa suka yi ta ƙofar kicin suka shiga. Latifa na ganin su ta saki murmushi. Kai kai, gaskiya dai Salma kun yi latti wallahi. Kin kusan nisan unguwar da za ku je kuwa? Anti Salma ta yi dariya. Wallahi kin san halin mutumin naki. Hukuma ne shi sai da lallashi. Duk shi ya ɓata mana lokaci. Gashi bai fita da wuri ba. To shikenan sai ku zo ku tafi, ta rana ba ta yi ba. Ai ma Hajiyar ta kira ni tun sassafe, ta mun kwatancen yadda za mu je can ɗin. Da na so mu wuce ta Mushi ne, saboda akwai mota mai zuwa can direct. Sai dai kin san jakan na Bala na nan. Shi yasa dole sai mun biyo ta nan ɗin. Latifa ta ce, "Oke, ina zuwa, ku shiga daga ciki, bari na amso saƙo da na aika." Dan Allah ki sauri, ba sai mun shiga ba. Ya jaka take saboda kan lokaci ya wuce. Latifa ta kwala mai aikin ta kira. Ke Ozaima? Ozaima ta amsa tare da ƙarasowa. Ga na anti. Je ki ɗauko jaka na Bala a ƙarƙashin step yanzu. Sannan ta je ta sami yaron mijinta da ta aika tun ɗazu ATM mashin. Ta ce, Ibrahim ya aka yi ne? Ya tura hannu cikin aljihun wandonsa ya ciro kuɗi masu yawa ya miƙa wa Latifa tare da ATM a saman kuɗin. Ta ce, yauwa na gode. Har ya juya ta kira sa ya dawo. Akwai waɗanda nake son kaɗan kai min su inda za su samu motar zuwa Obalande. Ya ce, "To babu damuwa." Ta koma ciki inda ta tara har an ɗauko jakan Nabila. Latifa ta ciro 5,000 ta miƙa wa Anti Salma. "Gashi ku ƙara ku kuɗin mota da shi saboda yanayin hanya." Anti Salma ta amsa ta yi godiya haɗi da mata sallama. "Ba komai, sai kin dawo mai waya, duk abin da ake ciki kya sanar min, ni dai addu'a ta Allah ya sa ta yi musu." Kai tsaye inda za su samu motar da za ta kai su Obalande, a nan ya ajiye su. Suna tsaye cikin mota BRT da yake standing suka samu. Anti Salma ta ce, "Nabila, ajiye jaka kayanki ki zauna a kai, sannan ki ciro wayata a jaka, ki duba dialing, za ki ga wata namba MTN ƙarshen ta 12, ki kira min sannan ki miƙo min." Haka kuwa Nabila ta yi tare da miƙo wa Anti Salma wayar. Ta manna waya a kunnenta tare da yin sallama. "Hello Hajiya, ga mu cikin mota zuwa Obalande. Daga nan wace mota za mu shiga?" Daga can ɓangaren Ummi kuwa cewa ta yi, "Yauwa, in kun zo ku hau mota mai zuwa Aja, sai ku sauka a Aje Kwanda First Gate. Aikin san Lekki ko?" Anti Salma ta ce, "A'a, ban san side ɗin ba, ina dai jin sunan wajen." "Ok, idan kun sauka a First Gate, ki min ko flashing ne." Anti Salma ta ajiye wayar. Bayan kama awa 1.5 sai ga sa a Jakande First Gate. Kiran Ummi suka sake yi kamar yadda ta ce. "Ok, ku crossing ɗin main road ta hannunku na dama, za ku ga signboard an rubuta Lekki Road, hanyar za ku biyo layi na uku daga hannun hagunku, in kun kai sai ki kira ni." Nan dai suka sake yin tafiyar minti 10 suka sake kiranta. Bayan ta ɗauka ne ta ce, "Kuna kan layin ne?" Anti Salma ta ce, "Eh." "To ku zo kuna ta hannunku na hagu, za ku ga wani babban church." Dan suna tafiya ne suna waya da Ummi tana ba su direction. Anti Salma ta ce, "Ga church ɗin ma mun gani." "To ku tsaya a wajen, za ki ga gate opposite ɗin shi." Anti Salma ta yi saurin cewa, "Shine Plasno Rose Family Estate?" Ummi ta ce, "Yawwa shine, kin iya rubutu?" Sai da Anti Salma ta yi murmushi sannan ta ce, "Ba laifi. Ok, ba na minti 2 na kira securities ɗin gate ɗin. Za su tambayi sunanki." Anti Salma ta ce, "To." Nabila ta zuba wa haɗaɗɗen gate ɗin gidan idanunta kawai, wanda bata san yadda za ta iya kwatanta girmansa ba, balantana tsawonsa. Sai dai za ta iya kiran gate ɗin da Jama gate ɗin, wato na gidan Birsin da ke garin Lagos. Ɗaya daga cikin securities ɗin gate ɗin ne ya ɗan leƙo, ganin su tsaye ne ya sa shi cewa, "Madam, can I help you? Zan iya taimakon ku? Who are you looking for? Wa kuke nema?" Duk a tare ya je wa Anti Salma tambayar da yake ita ce a kusa da shi. Ta ce masa, "Wanda muke nema sun ce mu jira su a nan wajen." In ji cewa Anti Salma kenan. Mutumin ya ce, "Alright." Sannan ya koma mazauninsa. Can ya sake leƙowa ya ce, "Are you Salma?" Anti Salma ta ɗaga masa kai, ya ce, "Ok, shigo ciki, come in." Tare da buɗe musu ɗan ƙaramin gate ɗin suka shiga, ya nuna musu wani wajen ya ce, "Enter and write your full name down. Ku shiga sannan ku rubuta sunanku a ƙasa. Can you write?" Ya sake tambaya cewa za su iya rubutu. Anti Salma ta ce eh. Bayan sun yi komai har da sign, sannan ya sake buɗe wata ƙofar. Ya yi gaba ya ce su biyo shi a baya. Daidai wani kafatalin gida mai ɗauke da tamfol, wanda duk gidajen wajen kusan haka ginin su yake iri ɗaya, kuma sun kai guda 50 a jere. Number 20 ya nuna musu da yatsa ya ce, "This is a place, nan ne wajen." Sannan ya juya. A hankali suka isa ga ƙofar da ya nuna, ba tare da ɓata lokaci ba suka yi knocking. Wata mata ce da bata wuce kimanin shekaru 28 zuwa 30 ba ta zo ta buɗe musu ƙofa haɗi da musu sannu da zuwa. Wani haɗaɗɗen falo mai masifar kyau ya ƙayatu da kayan kwalliya wanda ya sha kyau ya gaji da kayan more rayuwar duniya. Suka shiga haɗi da yin sallama. Ga wani ƙamshi na musamman da ke tashi ta ko'ina a falon. Wani irin sanyi ne ke ratsa musu sassan jiki. Take duk wani zafi, zafin rana da gajiya hanya da suka ɗebo suka neme ta suka rasa. Wata dattijuwar mace ce zaune bisa ɗaya daga cikin kujerun da ke zagaye a falon, hannunta riƙe da waya. Duk da ba wai saninta Nabila ta yi ba, amma take jikinta ya bata cewa ita ce ta dinga yi musu communicating a waya, wato da antin nata. Kallo ɗaya Nabila da Ummi suka yi wa juna, take gabansu ya shiga faɗuwa. A tare zuciyoyinsu ta amsa da dum na minti 2 kafin daga baya zuciyoyin nasu suka dawo daidai. Wani baƙon al'amari ne ya shige su a tare, wanda dukansu ba su san dalilin jin hakan ba. A wannan kallo da Nabila ta yi wa Ummi ne ta gane yadda take jin daɗin duniya, ga kuma tsabar jin daɗi da hutu na musamman da ya bayyana a jikinta. Gaban Nabila ya ci gaba da faɗuwa, Yayin da ko'ina na jikinta ya ɗauki kirma, musamman zuciyarta da ta tana dokawa da sauri. Da fara'a Ummi ta tare su tana musu sannu da zuwa tare da nuna musu wajen zama da hannunta. Zama suka yi suna gaida Ummi. Sannun ku kun sha rana, amma kuma kun yi sauri wallahi. Ai na yi mamakin da kika ce kuna first gate. Anti Salma ta yi murmushi sannan ta ce, ni ma wallahi haka na gani. Yayin da ita kuma Nabla ke zaune, tana zaune abinta tana raba idanuwanta tare da ƙarewa ko ina na falon kallo. Ajiyar zuciya kawai ta dinga saki. A hankali a hankali take sakin ajiyar zuciyar. Irin gidajen da take gani a TV ne, wai yau take zaune a cikinsa, kuma har za ta zauna a cikinsa ta ci gaba da rayuwarta zuwa na wani ɗan lokaci. A hankali ta mai da shanyayyin idanunta inda Ummi ke zaune tana sake dubanta da kyau. Girgiza kanta kawai ta yi tare da yin zancen zuci. Cikin haka ta tsinci kanta da yi musu addu'ar, haƙiƙa wasu sun zo duniya a sa'a. Allah ya sa lahira su ta yi kyau. A hankali ta mai da kanta ƙasa, ta sunkuyar tana wasa da zarazaran yatsun hannunta masu matuƙar kyawun gaske. Suna nan zaune a wajen aka shigo masa da abin sha, ruwa ne mai sanyi da maltina, sai kayan fruit wanda suka ɗauki sanyi suma. Kuma duk Nabla tana ganin hakan ne a zahiri aka ajiye a gabansu. Hajiya ta gyara zamanta tare da kiran suna Anti Salma. Salma ko? Anti ta ɗaga wa Ummi kai kawai. Wannan ita ce yarinyar kenan? Murya Anti Salma ce ta doki dodon kunnen Nabla. Eh, ita ce Hajiya. A hankali Ummi ta saki ajiyar zuciya, sannan ta ɗauki wayarta da ke gefen kujera ta kira Zinat. Minti kaɗan bayan kiran wayar da Ummi ta yi, Nabla ta ga wata kyakkyawar mata ta fito daga wani bedroom wanda da alamun mahallinta kenan. Ita ma kana ganin ta kasan naira ta samu gindin zama a jikinta. Tafiya take tamkar ba za ta yi ba, sai rangwaɗa take tana zuba ƙamshi, jikinta sanye da riga da skirt na atamfa super exclusive. Kayan sun zauna a jikinta ɗas. Ta ƙaraso ta zauna kusa da Ummi ba tare da ta ce komai ba, yayin da fuskarta take a ɗaure babu wani annuri tana kallon Nabla wadda ke zaune a gefen Anti Salma. Nan ta ji wani abu ya dunƙule mata a ƙirji, gabanta ya shiga faɗuwa a hankali. Nan ta ɗauke idanunta daga kan Nabla tana sake jin faɗuwar gaba. A hankali Ummi ta numfasa sannan ta ce wa Anti Salma, ki ce yarinyar ta miƙe tsaye mana. Tun kafin Anti Salma ta bawa Nabla umarni, nan ta miƙe tsaye cikin sanyi, wato cikin sanyin jiki wanda kusan yanayinta kenan a koda yaushe. Amma wannan karan ya fi na kowane lokaci, don gaba ɗaya ilahirin jikinta ya sake yin sanyi da ganin irin kallon da Zinat ɗin ke mata. Don haka gaban Nabla ya ci gaba da dukan uku uku. Kallon tsaf Ummi ta mata sannan ta lumshe idanunta. Ita kuwa Nabla tunda ta yi wa Ummi da Zinat kallo ɗaya, nan ta ɗauke idanunta daga gare su, ba ta sake ko kallon inda suke ba, domin hakan yana cikin nasihar da antinta ta yi mata kafin su fito daga gida. Nabla, kina ganin masu kuɗin nan iyayi ne da su, gashi mafi yawansu ba sa son shishigi da yawan kallo. Ki zauna lafiya da duk mutanen gidan, ki tsaya a matsayinki, abin da ya kai ki shi zaki, dan Allah Nabla kar ki sa na ji kunya a inda zan kai ki. Kin ji 'yar ƙanwata? A hankali Nabla ta dawo daga tunanin da ta tafi na wucin gadi tare da ɗago shanyayin idanunta tana sake kallon matar da ta shigo saboda jin sautin muryarta mai cike da tsabar iyayi wanda daga gani har da iskanci a ciki. Ummi, kina ganin yarinyar nan ko za ta iya aikin gidan nan? Sai na ga kamar ta yi ƙanƙanta, amma dai sai kuma ta yi shiru ta miƙe tsaye tare da cewa, Ummi, zo mu wata magana da ke. Ba musu Ummi ta bi bayanta. Bayan sun shiga wani ɗaki da ke cikin ɗakunan da ke ƙasa ne, Zina ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, gaskiya Ummi, ni fa kwata-kwata yarinyar nan ban ji ta kwanta min a rai ba. Haka kuma tunda ake kawo masu aiki gidan nan ban taɓa jin yarinyar da na ji tsanar ta farar ɗaya a cikin zuciyata ba kamar ita wannan. Don haka Ummi, ki bari su tafiyarsa kawai. Ni a so na ma da an bar Laraba kawai. Laraba kawai ta isa, ba sai an kawo ta ba, tunda tana yin komai yadda ya kamata. Ummi ta girgiza kai bayan ta gama jin Zinat ɗin tsaf. Ni kuma kin ga ina ganin yarinyar na ji ta kwanta min sosai wallahi. Ke ma ki ƙoƙari ta miki tamkar yadda na ji a raina, kin ji ɗiyata? Ba a saurin tsanan mutum, kuma da alamun akwai nutsuwa a tattare da yarinyar. Zina ta yi shiru tare da kwaɓe baki kawai, bata sake cewa komai ba har suka dawo falo. Ta san tunda yarinyar ta wa Ummi magana ta ƙare. Ummi ta zauna tare da sake duban inda Nabla ke zaune da ita da antinta. Sai da ta numfasa sannan ta soma magana kamar haka. Gaskiya yarinyar ta yi.